Tambaye zan iya kaza? Na ce a'a. Ni ma ina kallo ne for my
To waɗannan 'yan matan fa, in kin bai sani ba, ni ban ma san su fa. Sai sun nemi wani a haɗa su da wani, a haɗa su da wani, a haɗa su da wani, sannan kafin a zo su zo su same ni. Ni ba ma suna da namba na ba ko kuma sun mun DM, a nemo ni suke yi fa. Ba komai, Ajiya Hafsa. Duk inda aka yi ba daidai mu mutane na za a gyara insha Allah, ku yi haƙuri.
Za a yi ƙoƙari a gyara, kun ji?
Za mu gyara insha Allah.
Kuma wannan shawara yana shiga ta ko ina.
Za mu gyara.
Ya ɗauka kuma kamar yadda wayanda suka yi fatan alkhairi, wayanda kuma suka yi don faɗakarwa, ku ɗauka cewa wannan kun miƙa saƙo ne ko kuma abin da kuke gani ya faru ba daidai ba, amma kun tura mai, kun ji saƙon da ya maido muku da shi cewa shi ba ya ba ne don ku ɗauka ko don ku koya saboda
A na kai ne don su kuma suna kallo, saboda haka za a ci gaba.
Kuma ba koyan addini ba ne. In za ku yi entertaining ma kanku to, in kuma ba za ku iya ba, just ignore it. Amma menene, kowa ya gyara rayuwar shi, kowa ya saisaita rayuwar shi. That's it.
Ba matsala insha Allah. Jama'a, kada ku damu, za a gyara. Duk inda muke yi ba daidai ba, insha Allah za a gyara. Ku yi haƙuri.
Wani ya ce ka gyara ka ci gaba, yana da kyau.
Yana ɗaya daga cikin masu zuwa su fara kallo da an fara, ƙyale su. Mafi yawancin su da ƴan rena hankali na, ƙyale su.
Allah ya gyara mana.
Amin ya Allah, Allah ya tsirar da mu gabaki ɗaya.
Za ka dawo?
Ina?
Ko kana gari?
Ko ke ma dai za a saki ne, ina Abuja ai. A'a, kin sauka ne? Ku yi haƙuri, za a gyara. Duk inda muke yi ba daidai ba, insha Allah za a gyara. Tunda kun ba da shawara kuma don ku ake yi, yanzu zan fara yin mai kyau. Ku kalla, in ba ku kalla ba to na san cewa kuma munafukai ne, ba abin da kuke so ba kenan. In kuna son mu yi wannan abun tare, yanzu zan fara yin mai kyau. Idan na yi mai kyau, ku kalla. Idan ba ku kalla ba to kuma kun ga mun cewa kenan kuma munafurci ne a tattare da ku. Ba wancan ɗin kuke so ba, wani kuke so daban. Kun gane? Wayana ne ba caji, ina son in sa caji. Da Allah mu yi. Tunda ba kwa son wannan, yanzu kuna son a yi mai kyau ko? To za a yi mai kyau. Amma idan aka yi mai kyau, za ku kalla? Yanzu wannan yarjejeniya za mu yi da ku. Tunda ba kwa son wannan ɗin, za a dina. Zan dina. Tunda ba kwa so, ai dama don ku ake yi. Kun yi alƙawari in an yi mai kyau ɗin za ku kalla? Za ku kalla in an yi mai kyau? A'a, ba za ku kalla ba. To ka gani? Sun ce no. In an ci gaba da wannan ɗin za ku kalla ko? Ba za ku kalla ba. Ni na san ba za ku kalla ba, ba na son ƙarya. Hello? Ko kun gaji ne in tafi? Hello? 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 Alright, wannan dai da na ɗauko kamar ta sauka ko network ɗinta ba kyau. Dr. Sambo, kai requesting ɗauko ka. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Ummi.
Ya soja, ina yini?
Ummi daga Sokoto.
Ba ka ban mu ba.
A'a, ban bar ku ba. Ina barin Sokoto ne? Ai bana barin Sokoto. Sokoto a jini na take ai.
Abinka ka mance da ƙanninka 'yan
A'a, bana mantawa da Sokoto.
mance da ƙanninka 'yan so.
Bana mantawa da Sokoto.
Masu tashi yanzu.
Shi yasa kowa ƙare sai na ce Sokotawan Shehu.
Eh, gaskiya wannan kam.
To kin gani, duk duniya ba inda nake so kamar Sokoto.
Kada mutum ya manta da asalin shi.
Ai to ni ba a ma taɓa yin wani mawaƙi ko ɗan fim da yake tallan garin su kamar ni ba, in dai a arewa ne.
Gaskiya dan baka taɓa waƙa ba ka sa Sokoto birnin Shehu.
Yauwa, sannan ko fina-finai na da nake na America, turawan nake ɗaukowa tun daga America in kawo su har Sokoto. Duk aikin da nake sai mun zo har Sokoto.
To mu yaya Soja Boy misa ka ɗaukan muka samu cikin aikin ka?
To ai ke ba kya fim.
A'a wallahi, ka tambaye Daddy Sanusi Oscar, a hannun shi nake.
To ai ban sani ba. Kuma in kin kula ai na fi yin waƙa akan fim, shine matsalan.
Eh, gaskiya ne.
Na fi yin waƙa akan fim saboda fim ɗin sai a hankali.
Gaskiya waƙa ya fi.
Amma in dai kika ce kina tare da Oscar?
Eh.
Oscar abokina ne, zan bincike shi in ji insha Allah.
Shi aka damƙa mani.
To ai an kai ki gurin wanda zai yi. Oscar ai mutumin kirki ne. Ya fito da mutane da dama a harkan waƙa da fim.
Wallahi shi sosai.
To ko da ta hannu ɗin zaki biyo ni, wanda zan kai ki gurin Oscar ne ko Mai Shadda ko irin makamantansu. Saboda Oscar dai sananne ne kuma dattijo ne, so in dai an ci gaba da haƙuri insha Allah za a samu yadda ake so.
Wallahi gaskiya ne.
Ba matsala, godiya nake.
To yaya Soja Boy, zan maka magana ta DM.
To insha Allah ba damuwa.
Na gode.
Yawa.
Allah ce mai kyau ga jagaban arewa namu, ikon Allah.
Dokta, dakta, dakta.
Jagaban arewa namu.
Dakta, ana ofis kenan.
Ya aiki? Muna nan muna fagen dama, fagen nema, fagen daga ga jama'a fa.
A'a, ga mutanen fa, kai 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 kai.
Ci gaba da gashi.
Yawwa, an ce a ci
Ci gaba da gashi.
A ci aba, ai muna ji yadda ake ba su wuta. Ai a ci gaba, ai babu sauƙi.
A sun ce ba sa so.
Yadda ake
A sun ce ba sa so a gyara, za a gyara. Dakta. Dakta, anya network ɗinka na da kyau kuwa? Dakta, network ɗinka na da kyau kuwa? Dakta, ina ka je ne? Network ɗinka kamar ba kyau. Ko network ɗina ne ba kyau jama'a? Can you guys hear me loud and clear? Kuna ji na?
Ya aiki?
Lafiya kalau dokta, ya gari?
Wallahi alhamdulillah, ya al'amura?
Kalau, ya Kaduna?
Wallahi ga ta nan fa muna cikin ta, ana ta fagen fama wallahi.
To wai mutane suna faɗa cewa ba sa so, ba sa so. Da gaske ne ba sa so ko kuma dai yaya?
A suna faso dan tun ɗazu da aka fara program ina jin yanda ake ta fafatawa. Kuma yanda mutane suka nuna alamu, idan ka daina wannan rungume-rungume to wallahi a jagaban arewa za a daina kallon bidiyoyi.
To kada a daina kenan.
A ɗan dinga yi sai a ɗan rinka yanzu abin da za a yi a hawa bugun zuciya, za ka nemi kaya na ustazai za ka sa, a nemi yarinya ta sa hijabi, sai a yi acting na bugun zuciya ba taɓawa, sai mu bari sai eh.
Bugun zuciyan kaman akwai waƙar da tafi ta zafi ta nake sai in ɗauko.
Jagaban, wai sai an saki wannan waƙar?
Za a sake ta fa. Za a sake ta. To ai an yi dama saboda su ne kuma suna so ba.
Network.
Eh? Eh?
Gaskiya doctor, network ɗinka na da problem. Doctor, network ɗinka akwai problem, magana ta gaskiya.
Abuna da kuna loti life.
Hello?
Hello?
Hi. Mariama.
Good evening.
Evening, how are you?
I'm fine. How is work?
I'm doing amazing, everything, alhamdulillah.
This one that you are blowing Arewa like this, take it easy with us. Oh.
What can I do now? No be the entertainment wey una want na I dey give una.
Small, small. Eh?
No be the entertainment wey una want na I dey give una.
The thing we lack in Arewa, abi?
Yeah, like I'm kind of like trying to bring a new concept that is going to make people understand because like we're the only one that doesn't do that, and then we don't get paid for that because that's the reason why everybody took us as a joke because we don't do shit like that. You know?
Yes, it's true, sha. But you know Arewa with their mentality now.
Yeah, but the mentality has nothing
They don't believe in touching.
But they do touch.
Eh?
But they do touch.
But honestly, to me, I don't really see anything bad in that stuff.
There's nothing bad actually over there because somebody was here in my life and he was kind of like talking about the way how we do pre-wedding picture. You know, pre-wedding, you know, like usually people do pre-wedding picture before getting married. And as at that time, the lady is not your wife yet, so to touch her is not allowed. But they do that and the person and nobody say anything. But right now, when I do something that is entertaining, everybody start, You know?
Exactly. Like, one thing about life is whatever you do, people will talk. They will criticize you.
They do.
You get?
They actually do.
Even the ladies that don't touch guys in Hausa film, they are still criticizing them. Nobody has seen them doing anything bad, but they still criticize them. Just do what brings money and makes you happy. That's just the thing. Allah kaɗai ne zai iya judging ɗin mutum. That's just what I know.
Don't mind them. Amma no, okay, in order for them, you know, like I like peace. So for that reason, I was telling them, okay, tunda kun ce ana yi ba daidai ba, za a gyara.
Yeah, you just
Ku yi haƙuri, za a gyara.
Zai gyara to.
Yeah, thank you, Mariama.
All right. Good. Bye bye.
Yeah, thank you. Bye. Sambo, ina kake ne Sambo? Ina kake? Dakta, ban ganka ba fa, ina kake? Hello.
Assalamu alaikum. Hi.
Wa alaikum assalam. How are you?
I'm fine, alhamdulillah. And you?
I'm doing amazing. You sound like a kwaila. Ke kwaila ce?
Oh my God, that sounds weird. The voice doesn't like says about who I am or something like that.
The voice says like you are a kwaila, but that's just by the way. How are you? Ya kike, ya komai?
Alhamdulillah, I have been following you, like na ga comments and everything here.
Okay.
So for me, what you're doing is like entertainment ne wannan.
That's it.
And ba wai addini kake sawa ba, ba wai ka ce a zo a karanta fiƙihu da alari a ciki ba. So definitely you face criticism. And you need to like kai karan kanka dole kai accepting criticism ɗin.
Yeah, I'm not complaining.
Because you are a public figure.
Yeah, I'm not complaining. I was just saying that they said they don't like it, but they watch it the most. So I don't really understand what
Yeah, they watch it the most. Ka san baka iya ma ɗan adam. Mai iya ma ɗan adam sai Ubangijin da ya yi shi. So definitely kawai you can do your best and leave the rest.
Kun gani, kwaila ma tana faɗa muku gaskiya. Sorry for that word. How old are you? How old are you?
I'm 20.
I said it. I mean, for a woman, you try. So thank you so much. Na gode ƙwarai. Allah saka da alkhairi. And duk inda ba a yi daidai tunda suna complain, za mu gyara insha Allah.
Yeah. So kawai ka ba da haƙuri for that matter.
To, na gode. Eh, na ba su haƙuri, ina kan ba su haƙuri ma. Na ga musu na ce duk inda ba a gyara ba sai haƙuri, za a gyara.
And there is one thing, ka san you are doing all this for fans. In babu su, babu wannan career ɗin da kake tunanin za ka yi uplifting nashi. So dole ka yi haƙuri, su ma za su yi haƙuri ta wani fanni. Duk mai son ka zai yi haƙuri, kai ma za ka yi haƙuri da mai son ka ɗin.
Yauwa, to kin gani, na gode ƙwarai.
So Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Amin, amin. He da safe. Thank you ko.
Alright.
Yeah, bye bye. You see, even Kwaila ma tana ba da shawara mai kyau. You guys are just, you need to calm down. Tunda kun ce ana yi ba daidai ba, za a gyara. Kun ji ko? Ku yi haƙuri, za a gyara. Ni fa magana ta Allah na gaji. Wallahi na gaji. Bari in gani wa zan ɗauko last person. Last person. Ina so in ɗauko mature.